Yanzu abin da mai tamalmatin ne yake faɗa cikin abubuwan da yake faɗa, ya ce wai Shehu Tijjani ya ce in ya ga dama ko sai ya sa wa laza yaddarsa, wai sai ta narke wutar laza, wai zai kashe ta. To a sauƙi kan ya kashe mata, ya kashe mana wutar laza, ya zo ga murhun mai shayi ya tsauma hannunsa magani, saboda an raina ma hankali. Wutar laza fa, wai in ya ga dama sai ya kashe ta. To Sidi Abdulkadir haka aka ce wai ya ce wai in na ga dama duk zunubin mabiyana zan shafe, law shi'tu zunubal alamina mahautuha. Suka ce wai Sidi Abdulkadir ya faɗa wai in ya ga dama duk zunubin mutanen duniya sai ya shafe. To amma dan kai wa Allah fancala shi yasa ya bari. A ƙarya ne, sai dai in mugu ne in zai iya yayi ma, amma ƙarya ne. A wani ƙaulin suka ce wai ya ce, tunda wai ne jita-jita ne zancen banza, wai ya ce Sidi Abdulkadir wai da ya ga dama ba don kunyar Allah ba, ba don kunyar Allah ba, da ya ga dama zai zo da aljannar ma'awa, jannatul firdaus, jannatu adanin, duk aljannan nan da Allah ya faɗa ya ce zai kawo ta duniya, tun daga duniya 'yan Ƙadiriya su fara shiga ba sai an je lahira ba. Shi yasa da ƙadirawa suka faɗi wancan, su ma Tijjana sai suka faɗi nasu. Mun gaya muku competition suke. To kaga ku kuma sai kuka yi dariya saboda kun san abin dariya ne. Wai mutum wai ya ce wai ba dan wai kai ya ɓata wa Allah bajet ɗin alkiyama ba, sai ya kawo duniya, ya kawo aljanna ma duniya kowa ya shiga. Karka wani ɓata wa kanka lokaci. Kila yana da fili a Abuja, je ka ce ala gaba ta malam, mu aljannan nan ba sai an kawo ta ba, kawai fegin ka na Abuja a bamu ka gani. Wallahi ba zai baka ba. To kai mahaukacin ina ne bai iya baka gida a Najeriya ba, bai iya ba kai, billahi lazi ba Abuja ba, a nan Kano ya zo ya baka gida. Mutanen da sun saba sai dai su karɓa ba sa bayarwa. Ka taɓa jin ranar da aka ce wani shehi ya raba zakka? Ba su da kuɗi ne? Ka bari su mutu a irga kadarorinsu da kuɗaɗensu, guji me suke da shi. Amma su kullum sai dai su karɓa, amma ba bayarwa suke ba. Kuma wannan kowa ya sani, har mabiyan sun sani. Shehi yana da kadarar da ta fita miliyan 100, amma hakan bai hana ɗalibinsa ya zo kuma ya ɗora masa ɗawainiyar 10,000 ba. To yana tausayi a wannan? Kuma wannan shi yake tunanin zai kawo maka aljanna ka shiga? In ka yadda ka fi mahaukaci hauka. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wa wannan sahabi fada, yace aja'altani lillahi niddan, yanzu ni zaka sa kishiya ga Allah? Abin nufi cewa Allah ya so, annabi ya so, sa kishiya ne ga Allah. Ko da wanda ya faɗa ba manufarsa ita ce wannan ba, amma lafazinsa haka ya nuna. To a ƙa'ida duk abin da yake shirka ne, ko da ba shi kake nufi a zuciya ba, daidai da lafazi ma ba a so ka faɗe shi. Dan kada wani ya zo ya ce maka ai mu da muke cewa shehunnai su mana kaza, ai ba muna nufin mun mai da su alloli ba. An yadda wannan ita ce hujjar kowane kafiri ma. Wallazina takhazu min dunihi awliya amana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah ya ce duk mushrikan da suka bauta wani Allah a tarihi, in an ce me yasa kuke kiran wani koma bayan Allah, yanzu kun mai da shi Allah, sai ce a mu kawai mun kira shi ne ya haɗa mu da Allah. Shi Shehu shine silata ga Allah, shi Shehu shine wasiɗata ga Allah, shi Shehu shine kazana ga Allah, shine tsani na ga Allah. To wannan tsanin ne Allah baya so a cire, kowa ya tafi da kansa. Tsanin ɗaya ne kawai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna hanyar kowa ya kama gabansa. Amma ka ce sai Shehu wani, shi yasa kwanan nan wani, duk da ya daɗe na san kun gaggani, wanda yake faɗa wani bamagujan Ghana, shi ma da faɗar karamomin waliyai, wai idan shehunka yana nan ko Annabi Muhammadu ne ya bayyana, ka bar shehunka ka tafi wajen annabi, wai za a fitar da kai daga halara. To kaga da inda an ɗauka cewa halarar wani abin arziki ne, kaga ai maulidin bana ya nuna wace ce halarar ko? Da ta girgiza ta girgizo tsiya, kaga ai an ganta. To da haka in daman irin wannan halarar ce ta wancan iskanci, ai ba abin mamaki bane ba.
Halarar da in ka je wajen annabi za a kore ka, wace halarar kirki ce kai ka je? Ma'ana gidan sinima ne, gidan matan banza ne, gidan ƙwaya ne. Kai ka je dama? Ai kaga ba ka je ba. Su da kansu suke aikinsu, suke kiɗansu, suke rawarsu. Halara ta yi girgiza, ga 'yan mata da maza ana ta turmunu su. Wannan ita ce halarar da ake nufi ba. Ita ce halarar da wancan ya ce in ga shehunka a wajen ko annabi ne ya bayyana ka je wajensa korar ka za a yi. To mu da man can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta, ba ruwanmu da ita, a kai kasuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ma sha Allah wahdahu, ka ce kawai Allah shi ya so shi kadai. Kaga wannan umarni ne na ma'aiki. Abin nufi malamai suka ce wannan shine kololuwar tauhidi. Ka ce Allah ya so kadai, ka ja bakinka kai shiru, ya fi kuɓuta. In dole ne sai ka hada da annabi, to sai kai amfani da thumma. Qul ma sha Allahu thumma sha'a Muhammad, ko thumma shi'ita. Amma wanne yafi? Ma sha Allahu faqat. An gane ko? Wal Ibn Majah, a hadisin Ibn Majah kuwa, ani Dufaili, daga Dufaili ibn Abdullahi ibn Sakbara. Dufail ibn Abdullahi ibn Sakbara dan uwan na Aisha ce, uwarsu ɗaya. Shi ba Abubakar ne ya haife shi ba, amma dai sun haɗa uwa da Nana Aisha. Mahaifiyarsa shi ma Ummu Rumana ce, amma babansa daban. Aisha kuma mahaifiyarta Ummu Ruman, Abubakar kuma shine babanta. To shi wannan Dufail akhi Aisha li ummiha, dan uwan Nana Aisha ne, sun haɗa uwa. Ƙala ya ce ra'aitu ka anni ataitu ala nafarin minal yahud, na ganni a bacci kamar gani na zo wajen wata tawagar Yahudawa. Kaga a ruwayar da muka karanta ɗazu-ɗazun nan ta ce wani mutum, ba a faɗi waye ba, to mutumin shine Dufailu gashi. Ya ce na ganni a bacci kamar na zo wajen wata tawagar Yahudawa. Ƙultu, sai na ce da su, innakum la'antumul qaumu, kai Yahudawa ku kwa madalla da ku, kun cika mutane. Laula annakum taquluna Uzairu ibnullahi, matsalar ku kawai da kuke cewa annabi Uzairu dan Allah ne. To wannan yabo ne ko kushe ne? Kushe ne, sai dai a usulubi na hikima a larabci. Larabawa suna wani abu, su tara ma tudu su shatale kafarka, ce madalla da kaiwa ne, amma matsalar kawai kafiri ne. Ai an gama. An gane ko? Kamar a ce ne a Hausa, namiji ya kai namiji amma ba mazantaka. Ai magana ta kare, ba namiji ba ne ba ke da, ai namiji sai da mazantaka ko? To da haka sai ce kamar na ga a bacci na ga haɗu da Yahuda, sai na gaya musu haka, madalla da ku, matsalar ku kawai kuna cewa Uzairu dan Allah ne. Domin ina maganan madalla ana shirka? Ai ba madalla, ai ba madalla in dai mutum mushriki ne. Ta wata wace fuska ya zama madalla? Kamar ka bashi ne da hannun dama ka ƙwace da hagu. To wannan shine, ba yabo ba ne, kushe ne. Qalu, sai su ma suka ce da ni, wa innakum la'antumul qaum, kuma ku musulmi ma dalla da ku, kun kai mutane. Laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, ku kuma matsalar ku kuna cewa Allah ya so, Annabi Muhammad ya so. Ku hada jumla ɗaya da wawul aqafi. Yace thumma marartu bi nafarin minan nasara, a cikin baccin sai kuma na ci gaba da tafiya, sai na wuce ta wajen jama'an nasara, kiristoci kenan. Faƙultu, su ma sai na ce da su, innakum la'antumul qaumu, kai ma dalla da ku nasarawa, laula annakum taquluna masihu ibn Allah, ba dan dai kuna cewa annabi Isa dan Allah ba ne. Ma'ana su ma ya kushe su. Qalu, sai suka ce, wa innakum la'antumul qaumu, kuma musulmi ma dalla da ku, laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Ku kuma matsalar ku kuna cewa Allah ya so, annabi Muhammad ya so, ku haɗa su a jimla ku yi adafi da wawo, wanda wannan yake nuna daidaito. An gane ko? Yace falamma asbahatu, yayin da na tashi daga wannan bacci gari ya waye, akhbartu biha man akhbartu, sai na gaya waɗanda suke tare da ni, ni fa jiya ga mafarkin da na yi, kunji kunji kunji. Wato Allah yana da hikima, in yana so ya hana abu to yakan biyo ta salon da ya ga ya dace da mutane. An gane ko? Da haka Allah maɗaukin sarki ne yake so ya hana wannan abin. To amma ku ga hanyar da Allah ya biyo, sai ya nuna wa wani daga cikin sahabbai a mafarki, Sannan ya nuna masa ba ma wai Allah ba, ba Yahude ma ya gane wannan abin laifi ne. Ba ma wai Allah ba, ba Nasare ma ya gane wannan abin mai laifi ne. Kamar yadda yanzu da yawa daga cikin abubuwan da wasu daga cikin musulmi suke yi, zaka ga hatta kiristoci suna aibatawa, kuma aibin ne, ba daidai ba ne. To wannan ya ishi mai hankali ya gane. Mutum duk batansa, amma ya gane abin da kake yi kaza ma bata ne. Yanzu abin nan da ya faru na maulidi na halara ta yi girgiza, akwai wani yaro shi ma fa fitsararre ne a TikTok, yayi ta runguma 'yan mata suna hoto, amma kuma sai gashi shi wai shi yake nuna wannan abin na halara ta yi girgiza, sai ya nuno inda ake rawa da mata ake fitsara. Ma'ana hatta fitsararre ma ya san waccan fitsara ce. Ai magana ta ƙare, aiki ya ƙare. Fitsararrun 'yan mata da samarin TikTok su rinka fitowa suna sukan faira za su koma akwai hutawa. Ai magana ta ƙare. Wani aiki kuma malamai za su yi? Sai dai shiriya kawai ta wanda Allah ya so ya shirya. Ita shiriya ta Allah ce, amma gaskiya ta riga ta bayyana. Amma baka isa baka shiryar da mutum. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'mini? Da haka baka da dama ka tirsasa mutane, amma in dai hujja ce Allah ya gama bayyana ta, in dai shiriya ce Allah ya gama nuna ta. Amma mutane su karɓa, wannan bayin kanka ba ne, sai ka bar Allah da bayinsa sai lokacin da ya ga dama. Mu dai fatan mu Allah madaukakin sarki ya mana ludufi ya sa mu cikin shiryayyun bayi. Amma ba wanda ya isa ya je lahira ya ce wa Allah bai san wannan abin fitsara ba ce. Ba da malamai Allah zai kafa maka hujja ba ma, ba da Qur'ani ba, ba da hadisi ba. Yanzu fitsararre wani a garin ku ba bai nuna maka wannan fitsara ba ce? Ko jira kake sai mala'iku sun zo daga sama sun yi kururuwa sun ce ya ku mutanen gari kaza da kaza fa fitsara ce? To ba za a taba haka ba kuwa, saboda ku ba mala'iku ba ne ba. Allah ba zai muku wa'azi da mala'iku ba, da mutane ƴan uwanku zai muku wa'azi. Wanda ku yake jiran sai mala'iku sun zo, to ya jira ranar mutuwarsa. Wa ma mana annasu ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su yi imani sai kawai taurin kan da suka yi cewa ya Allah zai turo mana mutum ya shiryar da mu. Inda gaske ne Allah ya turo mala'ika mana. Sai Allah ya ce wa ma mana ana an nursila wa ma mana'ana qul law kana fil ardi mala'ikatun, kace inda a doran ƙasa ma ɗin mala'iku ne yamshuna suke tafiya mutma'innina a tsanake yadda kuke yi, lanazzalna minas sama'i malakan rasula. To da an zami muku wa'azi sai mu turo muku da mala'iku daga sama, domin mala'ika shi yake iya fahimtar da mala'ika, kamar yadda mutum shi yake iya fahimtar da mutum, mutum shi yake fahimtar da mutum. Amma mala'ika in ya zo ba fahimtar da ka ya zo ba, casa ka ya zo. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce inda gaske ne Allah yana so mu shirya, ko dai ya turo mala'iku ko ya zo da kansa. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sun yi girman kai, matuƙar girman kai, sun ɗau dalaba gamu. Wannan magana ta yi nauyi, ka ce sai Allah ya zo da kansa, ka san da wa kake magana? Yanzu a unguwarku kai wani laifi a turo 'yan sanda, ka ce a sai dai DPO ya zo. Zuwan DPO zai ma kyau? Ballantana ce zuwan mala'ika, ballantana ka ce ƙololuwa Allah ya zo. Haba. Sai Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma izin lil mujrimin. Ranar da za su ga mala'iku ba fara'a fa, ba abin ba kyau, kicibis ne mugun gamo. To da ka yi waɗansu yanzu jira suke yi sai dai ko mala'iku su zo su ce musu ai kaza ɗin nan ba kyau, ai kaza ɗin nan ba kyau. Duk bayan wannan abin da Allah ya nuna musu suka nuna da kansu, kuma suna jiran wani abu. Allah ya shiryar da mu. To da ka dai Allah yana so ya hana wannan mummunar ɗabi'a ta shirka ta lafazi, sai ya biyo ta waccan hanya, ya sa wani daga cikin bayin Allah ya yi mafarki, kuma da ya mafarkin nan bai ma iya riƙe bakinsa ba saboda abin ya firgita shi. Da ya tashi sai da ya fara gaya wa mutane kan ya je ya gaya wa annabi. Shine ya ce falamma asbahatu akhbartu biha man akhbartu. Da gari ya waye sai da na fara gaya wasu daga cikin mutane, Thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan nazo wajen annabi, thumma fa akhbartuhu, shi ma sai na gaya mai. To a kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanatawa dan mutane su gane gaskiya da hujja. Idan ka ce annabi ya san gaibu, to wannan mafarkin fa da aka yi ba sai an gaya masa ba, zai ne zai sani. To amma bai sani ba sai da aka zo aka gaya masa. Wannan ya nuna ya san gaibu? Bai san gaibu ba. Kuma cewa bai san gaibu ba baya rage shi da komai a darajarsa ta annabta. A'a, yana nuna maka cewa shi ɗin ba abokin tarayya Allah ba ne. Idan ka ce annabi ya san gaibu, to yanzu ka haɗa shi da wa? Allah daidai da daidai. Shi yasa Allah yake ta korewa kowa sanin gaibu, yake tabbatarwa da kansa dan bai da sa'a. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al ghaiba illa Allah. Kace ba wanda ya san gaibu a sama ko ƙasa sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah shi ke riƙe da mabuɗan gaibu, ba wanda ya san su sai shi. Da haka ko annaba ba su ce sun san gaibu ba, bal ma ca suke ba mu sani ba, kishiyar haka suke faɗa. Annabi Nuhu ya ce wala aqulu lakum inni khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. A suratu Hud annabi Nuhu ya ce da mutanensa da suka ce ma nara wa ma nara lakum alaina min fadl ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl. Suka ce Nuhu kai fa kaman mu ne, ba ma ganin wani bambanci tsakanin mu da kai, mabiyanka kuma duk ƙauyawa ne, da kai da su duk ba ku fi mu komai ba. Sai ce wa ya qaumi ya qaumi la as'alukum alaihi mala ko wala aqulu lakum abayaka inni indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Da aka ce to ai da mun ni ban ce da ku taskar Allah a hannuna take ba, in azabta wanda naso in talauta wanda naso, ba haka ba ne ba. Annaba ba su raba arziki ba, su ba da arziki ba, Allah ke bayarwa, sai dai in ya ga dama sai biyo da shi ta hannunsu. An gane ko? Yana daga cikin hikimar Allah bai sanya arzikin wani a hannun wani ɗan adam ba, ya bar abin a hannunsa, saboda ɗan adam duk yadda ya kai da haƙuri dole akwai wanda yake jin haushi, dole akwai wanda ya ɓata.